Akwai tambaya ne akan yana mutum da yake da mata biyu. An samu wannan muhawarar ne da ya faru a social media.
Na'am. Na'am.
To matansa guda biyu, amarya da uwar gida, sai suka samu saɓani da amarya kafin ya fita, shi mijin.
Shi eh.
To sai suka yi faɗa, to sai ya tafi kasuwa a haka. To da ya je kasuwa sai ya kirawo waya amarya, sai uwar gida ta ɗauka. Tana ɗauka sai ce ki je na saki ki saki uku. To shine ake ta muhawara, shin uwar gidan ce ta saku ko a amaryar da yake nufi?
A motasar da wannan matsalar ma an gama. Mubayyana lima bihil fatwa. Kuma an zo gaban malam an yi wannan tambayar, ya ba da amsa, amma ya kawo nasoshin haka. Amma wancan ma ce aka yi da ya tambaya, wance ce ta ce eh ita ce, ta canja murya don tana so ta ji menene. Ka san kullum tunaninta tana da wani sirri da shi bata sani ba. To ki je na sake ki saki uku. Kawai ya kashe waya. Mai gida, mai gida, ba ita ba ce, ta saku. Su duk biyun sun saku saki uku uku. Uku mai ƙarfi, in ji malam. Eh, wallahi malam ya ce ta farko ta saku da sababin jin sauti da karɓar sakin. Ta biyu kuma amaryar da yake nufin saki ta saku da niyyar ita yake son ya sakin. Waccan ta saku bisa dama ita shi saki ga mace kawai ta ji ne. Na za ka je ka ce da mata ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, ka sake, in dai bata ji ba to bata saku ba. Amma tana ji ɗaya ma in ta jiyo an gama. To wannan ta saku da sababin ji da zancen hiɗabar da ita aka yi. Kaga maganin gulma kenan. Ita kuma waccan ta saku ne da shi niyya. Innamal a'malu binniyati, niyya ta faɗa kan amarya. Saboda haka uwar gida ta janyo wa gida zama kango. Duk sun saku saki uku. Ba wacce za ta dawo ganin sai ta yi wani.